'Yan Boko Haram cikin al'umma domin tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Ya bayar da shawarar ne a jiya a lokacin da yake jawabi a Borno bayan ya ziyarci sansanin da ke ɗauke da mutanen da rikicin Boko Haram ya raba da gidajensa a jihar. Guterres, wadda ya kai ziyarar aiki ta kwanaki 2 a Najeriya ya kuma wato kuma ta farko a rayuwarsa, ya sha alwashin taimakon mutanen da aka tilasta wa shiga ƙungiyoyin 'yan ta'adda cikin shekaru 10 da suka gabata. Ya ƙara da cewa dawo da su cikin al'umma zai taimaka matuƙa wajen dawo da zaman lafiya a yankin. Guterres ya kuma ce ziyarar da ya kai sansanin 'yan gudun hijira da ke Borno ya nuna cewa mutanen da ta'addancin ya shafa suna son su koma gidajensu. To daga batun ziyarar aiki ta wato sakatare janar sai kuma ƙasashen ƙetare. Jami'an tsaron gabar tekun Tunisia sun nemi wato sun tsamo gawarwakin mutane 24 bayan da wasu kwale-kwale huɗu suka nutse a tashar jiragen ruwa na wato Sfax a ƙarshen watan Afrilu bayan sun cika da bakin haure da ke yunkurin shiga Turai. An ceto kimanin mutane 97 tare da gano gawarwaki 17. Ana tunanin kusan mutane 120 ne cikin kwale-kwalen. An ba da rahoton cewa asibitin wato Sfax na fama da gawarwakin wato bakin haure da ke kudu da Sahara a watannin baya-bayan nan. Daraktan lafiya na yankin wato Hatim Cherif ya bayyana hakan a shafin yada labarai na Tunisia. Garwaki 92 ne na wato garwaki 92 na jiran abin ne su a ɗakin ajiye gawa da ke asibitin. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa kusan bakin haure 2,000 ne suka kutsa a tekun Bahar Rum a shekarar 2021 da ta gabata. Ƙasar Kenya ta tura dubban 'yan sanda da sauran jami'an tsaro zuwa lardin Marsabit da ke wato arewacin ƙasar bayan barkewar rikicin ƙabilanci. Gwamnati ta ce tsananin fari ya wato tunzar jama'a da kuma samar da makamai daga makwabciyar ta Habasha wannan ne ke haddasa taɓarɓarewar rashin tsaro a ƙasar, musamman akan iyaka. Wannan na zuwa ne bayan kafa dokar hana fita ta dare da za ta fara aiki a wata mai kamawa. Satar shanu ta ƙaru sosai a Marsabit, wadda yanzu haka fari ya fi shafar wato yankin Afirka. Ministan cikin gidan Kenya ya ce 'yan sanda sun kama makamai da albarusai da dama da aka shigo da su daga wato kudancin Habasha, inda dakarun gwamnatin tarayya ke fafatawa da 'yan tawaye daga ƙungiyar 'yan tawayen.